Ka samu.
To, kullum abin da muke gaya wa 'yan uwanmu 'yan siyasa da sauran al'umma da suka samu dama suka shigo gwamnati, shine su sani gwamnati ba kasuwa ba ce da take aje a tara. Da yawa waɗanda suka shiga, sai ga mutum ya yi kwamishina a gwamnati. Da gwamnati ta sauka ko an samu wata matsala da ita, da farko zai ce bai samu komai ba, ba ko ba gaskiya yake faɗa ba. Duk wani wanda shiga nan ka je gidansa za ka ga bambanci. Wasu da yawa wanda na sani 1999, in ka je gidansu, kujerar da suke zama sosanta inda ka san garin beraye ne a kusa. Amma sun yi gidaje ko sun yi kaza, sun yi kaza. A hakan ba su gani suke yi sun da ba su kai Aliko kuɗi ba, su ba su samu kuɗi ba, ko an hana su sata. Da yawa kuma ba su ga cewar wannan hana sun da aka yi kuma shi ne zaman lafiya ba. Yanzu wannan mutanen ta'adin da suka yi, in ka ƙyale su kaɗai ma da Allah, ma'ana kai musu Allah ya isa, wulakancin da za su shiga Allah kaɗai sai iyakarsa, domin ta'adin ya yi yawa. Saboda haka duk wanda zai shiga wannan gwamnati, tunda shugabanninmu da suke gwamna da mataimakinsa da sauran mutane sun ce za su bi tsari na inda aka taso. Saboda haka duk wanda aka ba shi dama ne ya yi wani riƙe wani mukami, to ya ɗauka ya zo wa al'umma hidima. Yadda yake duk abin da Allah ya bashi na albashinsa da alawus ɗinsa, ya gode wa Allah. Kuma babban abin jin daɗi, idan ka tambaye ni Rabiu Kwankwaso na da aiki in sai ka san ban da shi ko ka san na da aiki.